Take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare. Ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba. Abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace. Sanadi shi kwasila ce a yi ko da marece. Zaɓina, zaɓina, zaɓina.
Zaki wa zaki wannan
Me yasa kake dukanta? Matarka ce fa.
Wannan matar ku ƙyale ni don ku sa abin da ta yi. Da kun bani da ita kawai mun koya mata hankali.
Haba. Me ya zafi haka?
Wannan abin da ta yi min?
Kinga. Jiki gida da ita.
A ka fita min da ita daga gidan nan. Ku bar min ita gidan nan. Idan kika fita gidan nan, to wallahi sai dai in kin fita kenan. Amma in kika ƙara dawowa gidan nan,
Ta can. Ka ji.
Ni in ce ka tafi gidan har ta fitar gidan nan?
Me yasa kake zaluntar matarka? Kabir,
Kaga baka san abin da kai ba. Kamata idan muna abu da ni da iyali na ku ban mu kawai ne abun mu. Ba ruwanku.
Amma ai maƙwabtaka ba ta ce haka ba. Kai haƙuri dan Allah.
Shikenan. Ba dai ta fita ba. Sai dai ta ci gaba da zama a gidanku. Amma muddin ta zama cikin gidan nan, wallahi sai ta ga abin da ya fi wannan.
A'a, bai kai ga haka ba.
Ai kun siya mata kuwa, kun biya kuɗi.
Ki haƙuri, Maryam.
Ba ni ya kamata ki ba haƙuri ba. Ba shi ya min laifi ba, ni na masa laifi. Ina son mijina. Don Allah ki taya ni roƙon mijinki. Ya roƙi mijina ya ba shi haƙuri.
Maryam, dukan ki fa yake yi. Kullum sai ya dake ki. Ya kamata ki bi hakkinki.
Assalamu alaikum.
Amma
Maryam, ki koma ɗakin ki.
Ya za ka ce ta tashi ta koma?
Maryam, ki koma ɗakin miji.
Maryam, kar ki koma cikin gidan mijinki, dukan ki zai sake yi, kar ki koma.
Zan koma gidan mijina. Ba ni da wani wajen da yafi.
Zaɓina,
Maryam, kar ki tafi.
Sake-sake da ƙawa zuci take yi.
Ki ƙyale sai ta tafi. Babu wani abu da za mu iya mata sai dai addu'a. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu kawai, abin da za mu ci kenan. Ki daina kuka.
Dace ashe wani gaibu ne, wani in akwai to ashe wani babu ne. Rayuwa idan ta yi tsauri.
Babu mafita cikin sauri, zuciya abin da
Kar ki sake ki ƙara sunan gurin. Domin idan kika ƙara so wallahi sai kin dandana kuɗa ki dan sai na jijji miki ciwo. Na san ba su taɓa yin aure ki ba.
Ni kuma gashi ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba.
To ya zami dole mu haƙura dan dai mu zauna lafiya.
Ba zan iya rayuwa babu kai a cikinta ba.
Shigon kai ki gida.
Zuciya kenan. Burina samun muradina. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare. Zaɓi na kalmar da zuciya take so. Sake-sake da kawa zuci take yi.
Kabir, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min laifukan da ba zan iya rayuwa babu kai ba. Zan iya jure kowane irin wahala na rayuwa amma ban da rabuwa da kai. Ka yi haƙuri.
A'a, ba kya buƙatar zama da ni. Saboda tun da nake a rayuwata ba a taɓa min irin wulaƙancin da kike min yau ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga na dawo ne saboda ɗanmu. Na dawo ne don cece shi.
Zuciya ashe.
A yalla bai. Allura ya kamata a yi mata, zai faru a daidai lokacin da muke buƙata.
Ko? Abin da zai faru yanzu, bari in shiga in kira ta sai kai mata bayani ko? Likita ya zo, za a yi aikin nan a gida a sauƙaƙe. Ki fito mu je mu same shi.
Dama da gaske kake maganan cikin nan kamar yadda aka yi na farko?
Da gaske nake mana.
Kabir, me yasa baka son haɗa zuri'a da ni? Ni na ɗauka a irin son da kake min zaka fi kowa tarairaya ta idan ina ɗauke da cikinka, amma sai gashi ba haka ba, why? Gaskiya ni fa na fara gajiya, yunwa nake ji. Ai a kawo min abincin nan baka ba zan yi zuciya an ce ba zan ci ba.
Ya haƙuri, ga nan zuwa. Yawwa.
Na kammala. Bismillah.
Kai, ya ban ji kamshi na ɗaukar hanci na bane. Anya abincin nan zai ciwu?
Sai an jarraba ne za a tabbatar. Ya kamata a ɗan yi min adalci ko kuwa? Ya kika ji ɗan daɗi ko?
Kai, wannan wani irin abinci ne haka? Gaskiya abincin nan bai yi ba, wani irin lalacewa ne wannan.
To kin gane, idan dai akwai matsala, ina ganin sai dai gishiri ko magi, domin dama su ne suke wahala da ni a girki.
Kai. Ba shi bane, kai ne. Abincin nan yayi daɗi. Yayi daɗi sosai, ban taɓa cin abinci mai daɗi daɗi a gidan nan ba sai yau. Abin kunya, miji ya fi mata iya girki. Ni ban ga amfani yar aikin da kake so ka kawo gidan nan ba.
Kin gane? Tana da amfani. Ba na so idan bana nan ki riƙa shan wahala. Ko ki girki, ko ki shara, ko wanke-wanke, ko wani abu. Duk ba na buƙata. Abin da sa zan kawo ta kenan. Amma a hankali ke ma ki gane amfaninta.
To, shi kenan.
Shi ne na iya girki.
A1.
Za ki samu farin ciki a rayuwarki. Zan tabbatar na baki farin cikin da ba wata ƴa mace da taɓa samu. Saboda haka abin da nake so da ke shine ki kwanta da hankalinki. Ki daina tunanin gida, ki manta da magana gida.
Ina yawan mafarki da su. Ina ganin kamar ba mu kyauta ba abin da muka musu. Mun tsananta da yawa.
Da a ce ba mu kyauta ba, da kotu ba ta ba mu gaskiya ba. Amma saboda tsabar gaskiyar mu, ga mu yau a matsayin mata da miji.
Ina so mu je mu ba su haƙuri su yafe mana abin da muka yi. Na samu duk farin cikin da nake buƙata. Burina ya cika. Amma saboda rashin zaman lafiyar da muke yi da su ya sa ba na jin daɗin zama.
Gaskiya idan ma za a yi haka ba yanzu za a yi ba. Sai dai zuwa wani lokaci.
Shikenan. Zan bari har lokacin da na haihu sai mu je, na san ba abin da Umma take so kamar ta gaji kanta.
Ko da mareci.
Ya sunanki?
Eh, suna na Aisha, amma ana ce min Jummai.
To Aisha, kin san aikinki a gidan nan?
Na sani kuwa.
Kin sani?
Eh, ai Hajiya, duk abin da kika ce na yi a gidan nan zan yi, kuma duk abin da kika umarce ni ai zan yi. Hajiya, ko akwai wani aiki da za a fara yanzu?
Babu. Lallai za mu shirya da ke.
Hajiya, godiya nake. Anta Zuwaira.
Har an kawo miki raki ne?
Ga ta nan.
Hajiya Zuwaira, lafiya? Ba da aljanu gare ta ba dai ko?
Kar ki damu, ba komai.
A'a.
Kin gani? Abin da nake so da ke shi ki kwanta da hankalinki. Ba na so ki dinga maimaita magana da ta riƙa kawo matsala tsakanin da ke. Ya kamata ki manta da komai.
Na kasa gane inda maganar ka ta dosa. Ina ƙoƙarin bin umarninka, amma a karo na farko zuciyata ta ƙi amincewa da wannan abu. Don Allah me yasa kai haka?
Kin ga, ni fa daban nake da sauran mutane, tsari na kuma daban yake. Dole kuma ki karɓe ni a yadda nake.
Mun kashe ɗanmu Kabir, mun kashe ɗan halak. Kai baka jin komai ne a ranka? Babu Allah ne a zuciyarka?
Kin ga, duk abin da na aikata, na aikata ne saboda jin daɗin ki da jin daɗi na. Na aikata ne saboda farin cikin mu, ba don wani abu ba.
Kuskure na ɗaya da na biye maka. Na toshe kunnuwana, na rufe idanuna. Saboda na zata kai na Allah ne. Don Allah kai haƙuri. Ka canza halin nan naka. Ka cece ni. Da wannan ɗabi'ar ba ta da kyau.
Tabdija. Amma gaskiya kin taƙaice ni. Tun da nake ba a taɓa gasa min bakar magana kamar wannan ba. Me ke nufi da faɗan haka? In ni okay, kin ɗauka ni na Allah ne, wato ni na shedan ne kenan. Ko? Shikenan. Idan kina maimaita irin wannan magana, gaskiya gaskiya zaki ga da kin yi kuskure. Dan wallahi zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Ashe ba ƙaunata kake yi ba, sha'awata kawai kake yi.
Na rabu da kowa saboda kai, na karɓe ka hannu bibbiyu. Ashe ni haukana nake yi, zaɓen tumin dare na yi.
Kin ga. Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Tunda na ce ina so a zubar da cikin nan, ya kamata a zubar da cikin nan. Wai shin cikin nan ma na waye? Ba nawa ba ne wai? Ku je kika wa kanki. Saboda haka dole ne ki ƙyale ni in yi abin da na ga dama da shi.
Rayuwata ba a hannunka take ba, kuma na gaji da irin wannan munanan halayen naka.
Kinga. Abin da nake so da ke shine ki tashi da ni da ke mu fita yanzu mu tafi falo mu je mu samu likitan nan. Ki tashi na ce! Mu je! Mu je. Ga ta nan likita, bismillah, yi aikinka.
Yawwa. Ɗan tsaya yi miki allurar ko?
Gaskiya ba za a zubar min da ciki, na gaji da wannan halin.
Kin sai da allura yake. Ya kamata ki tsaya ba tare da an ji miki ciwo ba. Ai miki allurar nan.
Ka gane likita?
Na'am.
Da dakata. Ko ke da miki allurar nan ko kuma jikinki ya gaya miki.
Zan iya jure koma menene za ka min akan cikin nan. Kuma an yi na farko, an yi na ƙarshe kenan. Me kuma ya rage min? Mutunci na ya riga ya gama zuba a idanunka tunda kana kyamatar haɗa zuri'a da ni. Ba za a cire min ciki.
Ni mahaifinki ne. Tun kafin na haife ki nake tattalin ki. Lokacin da zan yi aure, na tsaya na sama miki uwa ta gari. Na sa miki mafificin suna. Na sa ki a makaranta kika yi ilimi. Na yi ƙoƙari na guje duk wani aiki da zai ja a zage ki. Muka baki duk wani abu da kike buƙata a rayuwarki, rayuwarki ta cika. Biki taɓa zuwa da wani abu ba mu karɓe shi ba. Dukkanin wani zaɓin ki namu ne, muna alfahari da ke a matsayin ki na ɗayar mu. A karan farko kin zo da wani al'amari wanda ranmu bai kwanta da shi. Amma ni da ummanki mun tsaya mun duba wannan al'amarin. Don haka wannan yaron bai dace da ke ba.
Abba, ni ba ina muku musu ba ne. Sai dai kawai mutanen da ka tambaya ba su ya kamata ka tambaya ba. Kuma watakil wani Kabirin suka gaya maka ba wanda na sani ba.
Malam ɗin ke gaya maka Mero? Akan ɗa namiji? Lalle duniya ta zo ƙarshe. Malam, anya wannan Meron mu ce? To ki sani, ba za mu taɓa yadda ki auri wannan yaron ba saboda ba wanda ya san asalin shi, ba mu san asalin shi ba.
Ba za mu taɓa yarda ki auri wannan yaron Kabir ba.
Dan Allah ki haƙuri. Ni ba wai ina jayayya da ku ba ne. Sai dai ni na san Kabir ba shi da wani aibu, kuma inda yana da shi ba zan amshe shi ba tun farko.
Zaɓi na kalmar da zuciya take so. Sake sake.
Kin gane? Kar ki daga hankalinki akan wannan abu. Ki kwanta da hankalinki, za mu nemi mafita.
Wani irin mafita kenan kake nufi?
Za mu ɗauki wani mataki ne mai tsauri. Baba, sannu.
Sau nawa ne maka sai dan ka rabu da 'yata?
Kai haƙuri baba. Yanzu ma kawai dai ina ɗan gaya mata ne da Allah da Annabi mu bi ku cikin laluwa saboda kar abin ya zama matsala. Amma baba, ku yi haƙuri. Na san mutane sun gaya muku abin da ba shi kenan ba, amma ku yi haƙuri.
Wannan karin ba zan taɓa yadda ba sai hukuma ta shiga tsakaninmu da kai. Dan ba zan tsaya zai baki ka hura 'yata kunne ba.
Badan Allah ka ya.
Inna lillahi, da Allah ka kada ta. Abin bai kai ga haka ba.
Wallahi na gaya maka sai hukuma ta raba mu da kai. Ku taki tafi gida.
A raina ina da zaɓin ra'ayi don kau da ruɗani.
Zuciya na yi wa tanadi don kar a samu saɓani.
Ina wani Dokta? Hajiya lafiya?
Ya, likita, na gani ba damuwa. Je ka kawai.
Alhaji a dinga haƙuri. Ya haƙuri Hajiya. Sannu. To an gode likita. Sannu. Ya haƙuri Hajiya, a dinga haƙuri.
Ni zan fita ko?
To sai kin dawo. Yawa. Sai na dawo. Salamu alaikum.
Umma. Menene? Kaka ki zana. Menene?
Madan Allah.
Me ya kawo ki nan gidan?
Ki haƙuri.
Ta ne me ya kawo ki nan gidan? Wuce ki hita.
Mafakin
Kin san ta ne ki hita?
San ba fa ni da inda ya fi nan Umma, dan Allah ki haƙuri. Ban yi haka dan kaina ba.
Ta ne ki wuce ko?
Mafakin san ba wai na
Ta ne ki wuce ko baki ji ba? Ta ne ki wuce.
Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba za ki ji ba kenan. To ni bari in hita in ban maki gidan. Ki zanna ki. Tunda gidanku ne, zanna. Ni bari in hita in ban maki gidan. Wuce, wuce.
Mero, me ya kaki gidan nan? Tambayar ki nake, me ya kaki gidan nan?
Ki hita. Me kike yi nan gidan? Wuce, na ce ki bako gidan nan ko? Na ce ki baki, kar ki ƙara dawowa nan gidan.
Wace yanzu
Na ce kar ki ƙara dawowa nan gidan ko ban kama ki ba? Wuce.
Ina zuwa Hajiya, saboda baki da kunya, ke da kika ce ba kya buƙatar su, me ya da ke gidan nan? Kin ce mijinki ya fi miki kowa. Ke, kin ga dakata, tun muna shaidar juna da ke, ki bar ƙofar gidan nan. Tunda kin nuna mijinki ya fi kowa, sai ki koma gurin shi can, amma kar ki sake dawowa gidan nan.
Ya mai girma mai shari'a, ba shi da wata hujja da ta wuce ya ba ɗan maƙocinsa wanda yake karɓar bashi a wurin mahaifinsa, duk da irin tsana da ƙiyayya da Maryam take masa. Shi mahaifinta Malam Hamza bai damu ba, burinsa kawai ya aurar da ita gurin wanda zai dinga tatsa kamar saniya. Babu ruwansa da irin wahala da ƙunci da damuwa da za ta shiga. Don haka wannan shine burinsa. Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da tausayi da ta dubi al'amarin yarinyar nan, ta sama mata farin ciki, ta fitar da ita daga irin halin ƙunci da takura da tsanani da za ta shiga. Ya mai shari'a, a tausaya mata, a yi mata adalci, a ceto ta daga irin bala'in da mahaifinta yake nema ya sata. Na gode ya mai shari'a.
Malam Hamza.
Ranka daɗe.
Ka ji abin da lauyan da ya ka ƙara yake faɗa ko? Kana da abin da za ka ce?
Ban taɓa jin inda uba da ya suka shiga kotu ba, sai dai idan so take ta tozarta mu, shi sa ta kawo mana.
Malam Hamza.
Ranka daɗe.
Kotu guri ne na neman 'yanci, ba gurin da za a tozarta wani ko waɗansu ba ne. Kuma kotu ba ta kawo ko kun zo wajen kotu ne don ya kasance a ɗauke ku abokan gaba ba a ɗan. A gani? Guri ne wanda yake ake son a samu kyakkyawan maslaha. Don haka menene dalilin da ya sa ka hana Kabiru a wurin Maryam?
Amma alaikum salam.
Malam.
An dace?
Eh, an dace malam. Ya jikin nata?
Inda kika tafi ki bata dai cikin yayi zarta ta amai. Amai take ta yi.
Malam na kana kuka.
Allah shi yake ɗora bawa cuta a san da ya so. Kuma shi yake ba shi sauƙi a san da ya so. Amma jikin yarinyar nan yayi tsanani. In ban da wannan wayar da na bata ki wasa ma kuka take ta yi.
Allah shi sauke.
Amin.
Allah shi ba ta lahiya. Allah shi sauke.
Amin amin.
Allah ya ba ta lahiya.
Amin. Cikin nan yayi zafi, asibiti za mu tafi. Babu wani abu da zan iya cewa a yanzu. Don ita wadda nake ƙoƙarin karewa a yanzu ba ta gane abin da nake nufi ba, saboda idanuwanta sun riga sun bushe. A irin ƙarfin da na san kotu tana da shi, za ta iya ɗaura masa aure yanzu yanzu kamar yadda lauyansu ya nema. Don haka jama'a, ina so ku shaida da cewar ko da zan mutu in dawo inda ana dawowar ma, ba zan taɓa aminta Kabir ya auri Maryama ba. Amma in har ta aure shi, babu ni babu ita. Kuma duk wata alaƙa take tsakanin da ke ta yanke a matsayin ubanki. Ba wai ina nufin in yi miki baki ba ne, ki ce dan kanki, amma babu ni babu ki.
Malam Hamza, kotu ba irin wannan rabuwa ake so tsakanin ɗa da uba ko uba ko tsakanin ɗa ko ƴa da uba su yi a kotu ba. A gani? Yanzu abin da muke so, kotu za ta ba ku ɗan ƙalilan lokaci, ku je waje da kai da Kabiru da Maryam, ku zauna ku sulhunta kanku don a samu kyakkyawan maslaha.
Kada ki damu. Za ku yi aure da shi. Ko suna so ko ba sa so.
Amma ka san abin da ke damuna? Idan za a yi magana ai bai kamata a ce da ita ba, domin mai yawa ba ta iya fuskantar su ba.
Za ta iya fuskantar, ai dole ta tsaya. Ita ce fa mai neman haƙƙi.
Ka dai irin ko? Kar ka je su bata mana tsari.
Ba abin da za su bata. Ta san abin da take. Kar ka damu.
Me ke damun ki?
Ban gane ba, kamar ya.
Wani irin abu ke son ki saka kanki a ciki?
Shi ya kai ƙaran Kabiru. Shi kuma Kabiru ya kawo kotu. Su kuma kotu an san su da adalci, ba sa bar rashin gaskiya. Kin ga gaskiya ce ta yi halinta kenan.
Hakika Maryam, kin bani kunya kuma wallahi kin bani mamaki. Ai ni na ɗauka kin fa haka, ashe baki kai haka ba ma, ashe ki malalaciya ce.
Kai fa na san abin da ke damun ka. Kana gani na a nan gurin ka san ka rasa ni ne. Ni dama na fi ƙarfin ka. Ka san ba zan taɓa zama matarka ba.
Ai bari ki jin gaya miki. Tunda kika ɗauko iyayenki kika kawo su nan kotu, ni na cire ki daga cikin zuciyata. San da nake miki ya tashi daga so ya koma kiyayya. Daman ba dan kinki nake son ki ba ai. Ina son ki ne saboda daraja da kima da kamala ta gidanku, amma kin ɗauki wannan abin kin yi watsi da su. Don haka na cire ki daga cikin zuciyata, Maryam.
To sai me?
Maryam, wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin kirki ba zai goyi bayan ki kai iyayenki kotu ba. Wannan ba irin halinki ba ne.
Baya ɗaya daga cikin tarbiyyar ki.
Zaɓina, zaɓina.
Zaɓina na samu ɗiya mai sani dariya, wacce idan muna tare a kullum ta kore damuwa.
Zaɓina yau na yi gamo da so na gaskiya, wanda idan muna tare a kullum muke kore damuwa.
Ke ce zuciya ta zaɓa abokiyar rayuwa, da ta yarda ta amince ki zan mutukawa. Dan ta yi nazari a halin ki babu damuwa, in ta yi fushi ke ce mai sanya ta dariya. Shi ne yasa na gane ki ne mini soyayya ta gaskiya.
Gaman da ni da kai na fara sabuwar rayuwa duba. Ina cikin ta kullum farin ciki wanda ba za ya kare ba. Na sanya jari na da tabbacin ba za na yau asara ba. Shukar da ni ina ba ta kula na san ba za ta ɓace ba.
Da idanu ake yin kallo baki ko sai da ya furta kalami. Kunne saurare ne na shi sai da kafa za a tsallake rami. Zobe fure a baiwa masoyi fatanya sai ta ce ga manomi. Cikin wani zan baki faɗa mini zancen gaskiya.
Zaɓina yau na yi gamo da so na gaskiya, wanda idan muna tare a kullum muke kore damuwa.
Zaɓina na samu ɗiya mai sani dariya, wacce idan muna tare a kullum ta kore damuwa.
Komai kama da masoyi na matsayin kyauta ba na raini, komai girmansa ko kankanta na san zai yi amfani ni. Zan yi riko da shi na hakika alfahari har ma da idoni, amma na fi so ka ban zoben ka zancen gaskiya.
In kin yi kira na dole in taso da hanzari.
Bani gajiya fagen kallon ka zahiri.
Wani da tabbacin so gare ki kin yi ƙoƙari.
Auren da san ka yi mini tamkar da sansani.
Wa ma zai ce in bari abin da na yi ta marmari.
Tuntuni na yi ƙudiri da kai zan yi tarayya.
Zaɓi na samu ɗiya mai sani dariya.
Wanda idan muna tare a kullum muke kore damuwa. Zaɓina, zaɓina.
Rayuwar mace.
Alƙali ya umarce ni da ku zo ku sulhunta kanku, amma ya kuka gani?
Abba, dan Allah ku yi haƙuri.
Haƙuri na mi? Ki riƙe haƙurinki, riƙe kayanki, sai kuma mi?
Har yanzu kina nan akan bakanki na san auren yaron nan?
Rayuwar mace, zuciyar mace, zaɓin mu ne.
Ya ba mu amsa da muke tambaya. Don haka sai mu yi haƙuri, mun rasa 'yarmu.
Kai haƙuri, ba komi. Duniya ce ai ta ishi bagaruwa ji mama.
Kinga, kar ki kuka da Allah, ki kwantar da hankali. Zan baki duk wani farin ciki da kike buƙata. Kin ji ko?
Dan Allah ka riƙe amana.
Kinga, zan riƙe amana. Kin ji ko? Zan baki dukkan farin cikin da kike buƙata.
Wanda ke da abinki ai taki ma ta yi kyau. Wasu ba gudu suke su bar gidan iyayenki. Ke da ba zaman dadaro zaki ba, aure zaki. Ai da sauƙi.
Saboda baki da kunya yanzu ki ɗauko kafa kuma ki da wuce ki tafi na.
Dan girman Allah kada ka bari ta shiga gidan.
Ai ba za ta shiga ba.
Kada ka saki ka bari ta shiga gidan.
Wuce ki.
Wuce. Ki wuce ki ba mutane wuri.
Kalmar da zuciya take so, sake sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace, sanadi shi kwasila ce a yi ko da marece. Zaɓina, zaɓina, zaɓina. Ni zaɓina kalmar da zuciya take so, sake-sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓina da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace, sanadi shi kwasila ce a yi ko da marece. Zaɓina, zaɓina, zaɓina. Zaɓina kalmar da zuciya take so, sake-sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace, sanadi shi kwasila ce a yi ko da marece.